Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, kai ne Allah. Mai girma gwamnan jihar Sokoto da ya wannan aiki na wannan masallaci, Allah ka saka masa da alheri. Allah ka sa masa a cikin kyawawan ayyukansa na alheri. Allah ka taimaki wannan gwamnati nasa kuma ka ba shi nasarar ayyukan raya ƙasa da al'umma, da shi da dukkan mataimakansa da kwamishinoninsa da 'yan majalisa da suka halarci wannan wuri. Babban malaminmu kuma ubanmu da ya jagorance mu wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da muke tare da shi a wannan wuri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa taimako, Allah ya ba shi kariya. Abubuwan da ya sa a gaba na alheri, Allah ka taimake shi a kansu, da dukkan sauran maluman sunna, musamman mujaddadin addinin Musulunci Sheikh Usman bin Fodi, wanda ya karantar da wannan al'umma ta wannan ƙasa addinin Musulunci bisa kyakkyawar fahimta ta tauhidi da kuma aiki da hadisan manzon Allah da littattafan fiqh har ya koma ga Allah. Muna roƙonka Allah ka jaddada rahama ga mujaddadi. Allah, muna roƙonka ka taimaki dukkan masarauta wanda wannan bawa naka yi dalilin kafuwarsu su koma kan wannan turba ta mujaddadi. Allah ka ƙara ma wannan jiha ta Sokoto zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yadda muka zo wannan aiki na alheri, Allah ya sa yadda aka fara cikin farin ciki da alhini da jin daɗi, Allah ka sa a gama lafiya. Kuma idan Allah ka ba mu ikon kammalawa, kowa ka yi masa arzikin komawa gida lafiya. Shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Abubakar Usman Mabera, ƙoƙarin da yake, Allah ka taimake shi, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Allah, abin da ka azurta mu da shi na da'a da haɗin kai na addinin Musulunci, Allah ka tabbatar mana. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA, FCIT. Mr. Speaker, Sokoto State House of Assembly, Right Honorable Tukur Bala Bodinga, the Deputy Speaker, Honorable Kabir Ibrahim Kwari, the House Leader, Bello Idris, one of our respected scholars in Nigeria, especially in the field of Da'wah, Sheikh Sani Yahaya Jingir, the Sokoto State APC Chairman, Honorable Isa Sadiq Achida, representative of the State Chief Judge, Justice Malami Dogondaji, the Honorable Grand Kadi, Sudangi Shabu Achida, the Secretary to the State Government, Muhammad Bello Sifawa, the Head of Civil Service, Suleiman S. Fulani Ahmadu, Chief of Staff, Government House, Sokoto, Aminu Halilu Mni, representative of His Eminence the Sultan of Sokoto, who is also the Waziri of Sokoto, Professor Sambo Wali Junaid, member representing Wamakko Kwari in the Federal House of Representatives, Honorable Abdullahi Ahmad Abdullahi Kalambaina, our party elders here with us, representatives of various security agencies, including the CP, the SDS, the Commandant Civil Defense Corps, representative of Immigration Corps, as well as the Commandant Sokoto State Community Watch Corps, Honorable Commissioners, Special Advisors, Senior Special Assistants, other distinguished eminent personalities, a very good afternoon to you all. Your Excellency, we converge on this beautiful mosque this afternoon to witness its formal commissioning ceremony, being it one of the most remodeled by your administration. This activity that is about to unfold here, Your Excellency, other distinguished personalities, is being televised live on NTA. It is also on Alu TV and, of course, on several radio stations in Sokoto Metropolis. With the Excellency's permission, I would like to be switching so that all of us that are here will have a better understanding of what is going to be said here. Your Excellency, sir. Da girma gwamnan jihar Sokoto, sauran shugabanni da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun haɗu wannan wuri ne yau domin ci gaba da ayyukan da ke da zummar bunƙasar addinin Musulunci a jihar Sokoto. Mun haɗu ne domin ƙaddamar da wannan masallaci da gwamnatin Ahmad Aliyu ta sake ingantawa, wanda ɗaya daga cikin jerin masallaci da yawa da aka gyara tun zuwan wannan gwamnati da kuma aka giggina. Da girma gwamna, ba tare da jan dogon lokaci ba, za mu fara da gayyatar alarammomi guda biyu domin su karanta mana abin da sawwaka daga cikin Alƙur'ani mai tsarki. Daga baya sannan mu shiga cikin jawabai. Zan fara da kiran Alaramma Abdulrahman Jos domin ya zo ya karanta mana ma tayassara cikin Alƙur'ani mai tsarki. A zagayen malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan ya alamin. Yanzu kuma zan gayyato Alaramma ɗan Aminu Yusuf, majabakin malam, domin shi ma ya zo ya karanta mana abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani mai tsarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Mun gode ƙwarai Allah Allah saka da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, kafin mu gayyato mai jawabi na farko, ina so in bayyana isowar babban jojin jihar Sokoto a wannan taro, Justice Muhammad Sa'idu Sifa da kare, barka da zuwa. Yanzu kuma za mu fara da gayyatar wato mai masaukin baƙi, wanda shi shugaban wani ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Kudu, Honorable Ya'u Muhammad Ɗanɗa, domin ya zo ya jawabi shi na maraba. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، صلى الله على محمد وهو آله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, mai girma Sifika na jihar Sokoto, Honorable Tukur Bala Bodinga, da 'yan majalisa suke tare da shi nan, mai girma mataimakin Sifika, mai girma Chief Judge, mai girma Grand Kadi, mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto, mai girma shehin malami a wannan ƙasa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, mai girma sakataren gwamnatin jihar Sokoto, mai girma shugaban ma'aikatan jihar Sokoto, mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Sokoto, mai girma wakilin sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi kuma wazirin Sokoto, masu girma kwamishinoni, masu ba da shawara, mataimaka na musamman ga mai girma gwamna, ciyamomin ƙaramar hukuma da suke a wannan wuri, manya-manyan malamai da almajirai da manya-manyan 'yan siyasa da shugabannin tsaro da 'yan jarida, assalamu alaikum. Na farko, mai girma gwamna, muna wa Allah godiya wanda asalatan ya ƙaddari Sheikh Usman bin Fodiyo ya rayu a wannan nahiya, ya gudanar da jihadi har sha'anin addini ya kafu a wannan ƙasa da sauran wannan nahiya. A cikin wannan baiwa da Allah ya yi muna, abin da ke faruwa a yau, za mu yi roƙo ne na gafara da rahama da jin ƙai ga mahaifanka waɗanda sun bi shari'a ta musulunci, abin da addini ya koyar. Sanadiyyar zakkuwar Shehu Usman a wannan ƙasa, wannan al'amari ya shiga ga al'ummar musulmi a wannan ƙasa, a wannan jiha, wanda ya zamo dalilin da ya sa naka mahaifa suka yi amfani da wannan koyarwa ta addinin musulunci, suka sa ka makaranta tun kana ɗan ƙarami. Addini ya koyar a sa yaro makaranta tun shina ɗan ƙarami, shi koyi addini, shi koyi Alƙur'ani, domin sha'anin addini shi rigaya ga zuciya tai, son addini shi rigaya ga zuciya tai, kishin addini shi rigaya ga zuciya tai. Koyar da shi addini, koyar da shi Alƙur'ani da sha'anin musulunci tun shina ƙarami kamar zane ne bisa ga dutse, wanda ma'ana bai gogewa, ko ina mutum ya tai shina da wannan aƙida a cikin rayuwa tai. To Allah shi gafarta musu, suka yi wannan amfani da abin da Allah ya ce da manzo nai, suka sa ka makaranta, ka yi karatu na allo, ka yi karatu na islamiyya, har ka kai lokacin da makarantar da kake Sai da ka zamo kai ne wakilin malam, in baya nan kai ka tsaron yara. Wannan aƙidar da wannan kishi na addini da ka taso da shi, shi ne dalili da yasa da Allah ya baka dama cikakka bayan wadda ka yi tun kana tasowa, da Allah ya baka dama cikakka, kowa ya ga abin da ka faruwa a jihar Sokoto game da addini a gwamnatinka. Ba Najeriya ɗaya ba, duk ƙasashe waɗanda ka bibiye da sha'anin da ya shafi addinin Musulunci suna biye da irin ƙoƙarinka da jajircewarka da kake yi na ganin an addinin Musulunci ya ɗaukaka, ya haskaka a wannan jiha tamu. Muna roƙon Allah shi saka maka da alkhairi, mahaifanka Allah ya saka musu alkhairi. Waɗannan ayyuka da kai na alkhairi, Allah shi tarayyar ladan nan da su da sauran dukkanin waɗanda a jagorori gare ka, irin su mai girma sarki, amma da ka kama maka da shawarwari wurin ganin irin ayyukan alkhairi haka sun tafi kamar da ya kamata. Muna fatan Allah ya sa ka yi lafiya, ka ƙare lafiya, kuma Allah shi kare ka dukkan sharri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. That was Honorable Ya'u Muhammad Danda, Chairman, Sokoto South Local Government, with his welcome address. Your Excellency, permit me to now, before I invite the next speaker, permit me to quickly recognize in our midst Professor Mustafa Aliyu of the NNPC. Sir, you are welcome. Our next speaker on this lineup, Your Excellency, is the Honorable Commissioner, Ministry for Religious Affairs, Associate Professor Jamiu Sani Maihula. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, all other protocols duly observed. It is with deep humility and immense gratitude to Allah that I stand here before you to brief you on the commissioning of this remodeled and upgraded Buhari Dan Shehu Jumu'at Mosque. Unlike other mosques that we witnessed the commissioning where we renovated and upgraded, this masjid, this mosque was put up entirely by this administration. When this administration expressed its interest of renovating this masjid, engineers from Ministry of Works suggested that the structure we made in place could not be upgraded. Therefore, if we need to do a qualitative job, we have to start from the scratch. So the structure made was totally demolished and this new structure was put in place. We thank you most sincerely, Your Excellency, for showing this ability, commitment, and capacity to promote religious affairs. Sincerely, this is not only a milestone development for the community, but it is a testimony for your unwavering commitment to the promotion of religious affairs in Sokoto State. Since coming into the power, since being saddled with this responsibility, you have been doing this job of building and remodeling Islamic schools, masajid, cemeteries, and what have you. And beyond infrastructure, we have done a lot under your leadership, Your Excellency, in terms of providing welfare to the imams, their deputies, muazzins, and other people of the society that are of equal importance. Your Excellency, you have also done a lot in terms of restoration of morals, where Hisbah has been put in place to ensure the promotion of good and forbidding of bad in the society. As the Honorable Chairman, Sokoto South, said, Sokoto State is leading and others are following in terms of promotion of religious affairs. This is something muttafaqun alayhi, agreed upon by everyone that Sokoto State is leading. May Allah reward you, Your Excellency, and may Allah give you the strength to continue the good work you have started. On behalf of the staff of the Ministry for Religious Affairs and myself, we would like to express our profound gratitude to you for restoring your confidence in us to continue to carry out this job. And we are going to promise you that we are not going to fail you. We are going to work day and night to ensure that your aim of promoting religious affairs has been fulfilled to the highest standard. And to the management of this mosque, we would like you to show reciprocation to this gesture By maintaining the masjid. Already there are funds provided for the maintenance of this masjid. Your Excellency, Sheikh Sani Yahaya Jingir, I would like to tell you that Sokoto State Government in the first 8 months has awarded 4 million naira to this mosque for only maintenance, 500,000 monthly for minor maintenance of the masjid. We hope the committee saddled with this responsibility will try to work to the standard and try to show trustworthiness and amana in disbursing and in using this fund. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ta ƙasa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, manya-manyan shugabanni da manya-manyan baƙi, ina farin cikin tsayuwa a gabanku domin in yi jawabi akan wannan masallacin Juma'a da aka ɗaga daraja ta yi, aka gyara shi. Ba kamar sauran masallatan Juma'a da muke zuwa ba, mu faɗi cewa gwamnati ta gyara, ta yi renovating. Wannan masallacin gaba ɗaya gwamnatin jiha ta gina shi daga farko zuwa ƙarshe. Ko da muka zo nan mun iske masallaci, amma injiniyoyi daga Ministry of Works suka ce idan ana so a aikin ƙwarai sai an roshe wancan masallacin gaba ɗaya, an aza wani masallaci. To ba Masjidul Dirar aka roshe ba, Masjidul Ussisa ala Taqwa aka roshe, aka yi wani Masjidul Ussisa ala Taqwa. Saboda haka an roshe na ƙwarai, an yi wani na ƙwarai, an inganta gini. Wannan masallaci na ɗaya daga cikin masallatai masu yawan gaske wanda wannan gwamnati ta gina, ta gyara, ta ɗaga darajar su. Mutane da yawa suna tsammani an ce an gina masallaci, an kashe kuɗi wajen addini da kaza. Masallaci ba waje ne kaɗai da ake sallah ba, masallaci waje ne da ake haɗuwa so biyar a yini. A ƙasar Hausa ba inda ake taruwa kamar masallaci. Kasuwa so ɗaya mutum yake zuwa, kuma wani ba kullum ba, amma masallaci an wajabta ma, sai dai wanda bai karɓi wajibi ba, so biyar kullum a haɗu. Masallaci wajen da ake karatu ne, masallaci wajen da ake mitin ne na unguwa domin ci gaban al'umma. Don haka an gyara masallaci, an gyara lafiyar al'umma, an gyara jin daɗin al'umma, an gyara walwalar al'umma, an gyara wani waje da al'umma ke haɗuwa su tattauna lamuransu na yau da gobe. Bancin masallatai da makabartu da makarantun Islamiyya, wannan gwamnatin ta kula wajen ba da tallafi daban-daban ga mutane da suka cancanci tallafi. Watan ba a gyara masallaci ɗaya a Sokoto aka ƙyale ba, a'a, an gyara limammai da ladannai da na'ibai inda ake ba su tallafi kowane wata, kuma wani lokaci ake ba su kuɗi masu yawa da abinci, wata ran buhun shinkafa 10, wata ran buhuhuwan masara da yawa, domin liman ya tabbata ya gyara gida kafin ya fito. Don haka sujudu sahwi yanzu, ala gafarta malam, ta rage a jihar Sokoto. Limammai kowa ya natsu, insha Allah komai yana tafiya daidai. Muna roƙo Allah ya saka mu mai girma gwamna da alkhairi. Bancin abubuwan gine-gine na masallatai da makarantu da makabartun ne da kula da masu kula da su, akwai shiri na gyaran tarbiyya. Kafin wannan gwamnatin ta zo, jihar Sokoto ta cika da wajaje da ake wasu abubuwa waɗanda ba daidai suke da tarbiyyar jihar Sokoto ba. Mai girma gwamna ya ba da dama a tsaida waɗannan wuraren. Muka je muka tsaida waɗannan wuraren, muka tsaida wasu manya-manyan hotels da ke abubuwan da ba su dace ba. Nan take saura suka shiga taitayinsu kuma suka gyara, tafiya ta tafi yadda ya kamata. Bancin wannan, Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai, ina shaida maka mai girma gwamna, duk wani abu da ake domin ciyar da addinin Musulunci gaba ya yi shi domin ya tabbatar da addinin Musulunci ya samu ci gaba. Kana ta faɗi a cikin jawabanka muhimmancin ilmi da ilmantarwa. Mai girma gwamna ya sa a kowane fanni na rayuwa da yake da alaƙa da addini a shirya course na musamman domin a ilmantar da waɗannan mutane abin da ya dace. Mun haɗa kai da gwamnatin Saudiya 'yan watannin baya, sun izo muna malamai daga ƙasar Makka, an zo an yi ma limammanmu da ladannanmu da na'ibanmu training na musamman ga abubuwan da suka shafi da'awa da ba da sallah da koyarwa. A nan cikin gida mun tattara manyan malamai, an yi training ga ladannai da muke da su har ladan 480 domin a koya musu kiran sallah, a guji lahanu. Kuma ba wani abu aka koya musu ba, an koya musu babin kiran sallah, Izziya da Risala da Bulugul Maram, da malamai masu tajwidi domin a kiyaye makharijul huruf da sifatul huruf da kuma i'rabin kiran sallah. Da haka yanzu ba mu jin kunya a kowane masallaci a Sokoto a kirayo limami da ladanin Makka su ji yadda ake kiran sallah da yardar Allah. Fannona daban-daban mai girma gwamna ya taimaka, muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu wannan masallaci na cikin masallatan da aka ba miliyan 4-4, Ba don komai ba, domin su kula da in golob ya lalace, in fanka ta lalace, a kula da tsaftar toilet, a kula da sharan masallatai. Don haka yanzu gwamnati ta biyo masallatai, tabbas sun yi tsafta, amma masallatai gwamnati ta ba da duk abin da ake buƙata. Miliyan 4 cikin wata 8 zo ɗaya a yi shara, a gyara wuta, a gyara kaza. To ina tabbatar muku, ko ƙasar Saudiya bata ba da miliyan 4 cikin shekara, cikin wata 8 ba. Ta ba da kila abin da ya yi naira miliyan 4, amma bata ba da miliyan 4 na garinta ba. Don haka muna jagoranci a wannan fanni kamar yadda ciyaman ya faɗi. Muna roƙo Allah ya ƙara taimakon mai girma gwamna. Wa'annan limammai da malamai da ladannai da ake ta taimaka ma, gwamnati ta biyo su bashin addu'a da tsayawa akan ikhlasi, su yi da'awa, su koyar da mutane addinin Allah. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malam, mun ji daɗi, mun gode da ka ansa gayyatar mu ka zo daga Jos domin buɗe wannan masallaci. Muna alfahari da irin gudunmuwar da kake bayarwa, kuma mun gode ma duk waɗanda suka zo. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ƙwarai, Associate Professor Jabir Sani Maihula, Kwamishinan Addini na jihar Sokoto. Mai girma gwamna, da kuma da in gayyato shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Sheikh Abubakar Babir, domin ya zo, yana da minti 2 da ɗan ce wani abu a wannan muhimmin taro na kaddamar da wannan sabon masallacin Juma'a. Akan kula, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم، وبعد. Ina la'akari da girman duk wani mai girma, ina gaisuwa ta musulunci ga mai girma gwamna da malami na shugaba Uba Ashir Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da wakilin mai alhorma sarkin musulmi, babanmu Wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Wali Junaidu, da sauran dukkanin masu mukamin da ke wannan matsaya. Ina ba su girma da girman da Allah ya ba su, kuma ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, a wannan matsaya da ganin huskata ka san cike take da farin ciki. Don haka ba wani dogon kalmomin da zan yi face in yaba ma mai girma gwamna Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, wanda yake ya tasan ayyukan ci gaban addinin musulunci karara. Cikin lokacin da yake neman takara ya faɗi cewa ayyukan da ke gabansa akwai ciyar da addinin musulunci gaba. To babu shakka duk Najeriya ta shaidi wannan maganar da ka faɗa, ga ta ta tabbata. Ko wannan masallacin kaɗai ka gyara ya za an ka gane shi haka, balle wannan yana cikin dubbai ko ɗaruruwan masallatan da ka gyara a jihar Sokoto. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka, ya yi ma gwamnatin ka jagora. Allah ya sa ka gama lafiya, ya maimaita maka shekaru cikin wannan jagoranci. Allah ya taya ka tare da masu sauran taimaka maka. Wannan ɗana Farfesa Jabir ya ɗan yi mantuwa, ai daga cikin ayyukan mai girma gwamna ba ƙungiyoyin addinin musulunci motoci sabbi katakau, mu muna cikin waɗanda an ka ba. Don haka jihar Sokoto ta mallaki wannan motar, kuma malam ya sa mata albarka, yanzu haka da ita ake ayyuka. Na san dai ayyukan watan sun yi ƙarfin faɗi saboda yawansu. Allah ya saka maka da alkhairi, mai girma gwamna, da muƙarrabanka, da shi Baba Alu, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran jagorori baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Dukkanin 'yan siyasan mu, Allah ya yi musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen jawabi kenan daga shugaban majalisar malamai kuma limamin wannan masallaci na Buhari ɗan Shehu. Your Excellency, it's now my singular and privilege to hand over the microphone to the representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, who is being adequately represented here by Waziri Sokoto, Professor Sambo Wali Junaidu, representative of His Eminence. Yanzu kuma zan gayyato wakilin mai alfarma sarkin musulmi, wanda kuma shine
Wakilin mai alfarma sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi yana godiya Da irin jan aikin da gwamna ya yi na rayar da addinin Musulunci. Da ƙara shi gaba.
Allah ɗan miƙa mu wancan ne ɗan
Wanda duk ina ko'ina a duniya an san wannan ta Islamiyya, kuma yanzu ta ƙara faɗaɗa, ta ƙara ƙarfi saboda gudunmawa da taimako da gwamna ke wa wannan jiha, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi nan duniya da kuma can lahira.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Honorable Tukur Bala Bodinga, the Deputy Speaker and members of the Sokoto State House of Assembly, the chairman of our great party, APC, Honorable Sadiq Isa Achida, the largest party in white and black Africa, the Sokoto State Chief Judge, the Grand Kadi, representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, our special guest of honor, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, and all his entourage, honorable commissioners and members of the Sokoto State Executive Council, SSG, Head of Service, and Chief of Staff, Government House Sokoto, Special Advisors and Senior Special Assistants, heads of security operatives in the state, heads of federal and state government parastatals, local government chairmen in the states, our Islamic scholars, our party elders in the state. I have seen Ambassador Sabi Isa Gada, Senator Salihu Bakwai, Colonel Moy Isa retired, my brother and friend, Malam Yusuf Abdulsalam, members of the press, peace be upon you all. It is with immense gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala and a deep sense of honor that I stand before you today to commission the newly remodeled Buhari Dan Shehu Juma'at Mosque, a house of worship that represents both our spiritual heritage and the ongoing commitment of this administration to the religious well-being of our people. This event is not only just about the building, it is a reflection of vision, one that prioritizes faith, community development, and preservation of Islamic values. Ladies and gentlemen, since inception of this administration, we have embarked on a journey to enhance religious infrastructure across the state. By the special grace of Almighty Allah, we have constructed and remodeled over 65 central Juma'at mosques across the state, and all in our 23 local government areas in the state, as well as more than 40 mosques for the five daily prayers. Out of these, 10 mosques have been reached 100% of completion, and I'm proud to mention that six of them have already been commissioned. They include Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Mosque Unguwar Rogo, Sheikh Abdullahi bin Fodio Mosque Ruga Wuru, Sultan Muhammadu Maccido Mosque Emir Yahaya, Tahsin Runjin Sambo, Yabo Central Mosque, Wamakko Central Mosque, and Izala Mosque in Kware Local Government Area. In addition to infrastructure, we have introduced monthly standing imprest to 90 Juma'at mosques within the metropolis.
Supporting their operations and maintenance. This impress vary, with some mosques receiving 500,000, others 400,000, and 300,000 based on their size and the needs. Furthermore, a monthly allowances is constantly paid to each imam, naib, and muazzin to appreciate the support their noble service to our communities. On the welfare front, we have made it a priority to provide regular stipends to imams, especially during Ramadan and the Eid, with package distributed to scholars, religious groups, and organizations in the state. This initiative are aimed of easing their burden and encouraging their continued service to Islam and our people in the state. Distinguished audience, in the era of education and enlightenment, we have organized a variety of seminars and workshops for imams, muazzin, marketers, butchers, traditional herbalist, and halls of others in the state. All these are aimed of enhancing the religious and social well-being of our citizens. This engagement provides our scholars and faithful platforms to share knowledge, strengthen community ties, and spur moral conduct in the state. All in our intention to provide understanding between the religious groups in the state. Furthermore, in the state, we have also took a bold step to establish the Hisbah Board with the mission of promoting modesty, upholding integrity, and fostering a clear, safer, and more disciplined society in line with Islamic teachings. My dear brothers and sisters, this administration remains committed to delivering more development initiatives that uplift our religion institution and reinforce the noble value of Islamic in our dear state. Finally, I want to express my sincere appreciation to good people of Sokoto State for their continued support and prayers to this administration at all times. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our effort, bless our mosques, and continue to guide us in serving our people in justice, wisdom, and sincerity. It is now my honor and pleasure to invite our most revered scholar, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, to come and make his remarks and commission this very important historic project. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto, mataimakin shi, masu girma 'yan majalisa, babban bakonmu na musamman, kwamishinoni, masu ba da shawara, babban chief joji na jiha, alƙalin alƙalai, 'yan uwana musulmi baki ɗaya, musamman malaman addini, limamai, na'ibai, dukkaninmu amincin Allah ya tabbata a gare mu. 'Yan uwana al'ummar jihar Sokoto da kuma 'yan uwana 'yan Najeriya baki ɗaya, ina mai farin cikin Tsayuwa a gabanku a wannan rana ta Juma'a, 17 ga wannan wata na Afrilu na wannan shekara ta 2025, domin sake haɗuwa domin ci gaba da ƙaddamar da ayyukan alheri wa'anda suka shafi addininmu a faɗin wannan jiha. Yau wata rana ce da muka haɗu a wannan masallaci wanda aka sake tubalinsa tun daga farko, aka sake mishi shimfiɗa da gyara irin na zamani, wato masallacin Buhari Ɗan Shehu na Juma'a, domin mu sake ƙaddamar da shi domin ci gaba da bautar Allah. Ina son a wannan gaba in sake komawa a baya a lokacin yekuwar neman zaɓe, na tsaya a gabanku inda na tabbatar muku cewa idan aka zaɓe ni, ina da ƙudura guda tara, wanda na farko shine ba da tsaro, na biyu kuma shine tabbatar da cewa an sake farfadowa da sake shimfiɗa da inganta addinin Musulunci a faɗin wannan jiha. A zayyanawa shine ƙuduri na biyu, amma kowa ya shaida a aikace wannan shine ƙuduri na farko a wannan jiha tamu mai albarka. 'Yan uwana maza da mata, ina son in shaida muku cewa tun lokacin da Allah ya ba mu jagoranci na wannan gwamnati, mun shimfiɗa tare da ba da kwangilar sake farfadowa da manya-manyan masallatai 65 a faɗin wannan jiha, a cikin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Haka kuma masallatai na hamsu salawatu, shi kuma tuni mun ba da sake farfadowa da inganta masallatai 40. Idan aka haɗa 65 da 40, a halin yanzu muna aiki akan masallaci guda 105 a faɗin wannan jiha mai albarka. Haka kuma ina farin cikin tsayuwa a gabanku in shaida muku cewa cikin wannan masallatai tuni an kammala masallatai guda 10 kashi 100 bisa 100, kuma an buɗa su. Wannan masallaci, akwai masallacin Sheikh Abubakar Gumi da ke wannan jiha a Unguwar Rogo, akwai Sheikh Abdullahi bin Fodiyo da ke Rugar Woro, akwai masallacin Sarki Muhammadu Maccido da ke titin Sarki Yahaya, akwai masallacin Tahsin da ke Runjin Sambo, akwai masallacin garin Yabo, akwai na garin Wamako, akwai masallacin Izala da ke garin Kwari. Bayan da ayyukan masallatai, mun ci gaba tabbatar da cewa mun ba da kuɗi na gudanarwa a dukkan masallatayen jama'a 91 a faɗin wannan jiha. Wasu masallatai muna ba su 500,000 kowane wata, wasu 400,000, wasu kuma 300,000, ya danganta ga girma da kuma buƙata na waɗannan masallatai. 'Yan uwana mahalarta wannan taro, ina mai farin cikin shaida muku cewa ban mu tsaya na gina masallatai da kuma gina waɗanda ke hidimar masallatai ba. Mun ci gaba da dibin mutane, musamman malamai, na'ibai, limamai, tare da tabbatar da cewa akai-akai muna ba su tallafi da kuma abinci domin su ƙarfafa ga wannan aiki na hidima na addinin Musulunci. Haka kuma mun shirya taruka da dama domin wayar da kai da ba da ilimi ga limammai, na'ibai, 'yan kasuwanmu, mahauta, masu ba da magani na gargajiya da kuma sauran al'umma gwargwado, domin sanin abin da ya kamata a samu ilimi kansa kafin a fita a ƙaddamar da shi. 'Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, sauran al'ummar da ke Najeriya, ina mai shaida muku cewa ba wasu kuɗi da za su yi yawa a faɗin jihar Sokoto domin kashe su ga inganta addinin Allah. Ba wata suka ko kuma wata fargaba da wani abu da muke gudun ya dawo game da sukan mai suka ko wata magana ga abin da ya shafi kashe kuɗi ga abin da ya kai Ga ƙarfafa kalmar Allah a faɗin wannan jiha. Wannan za mu yi amfani da wannan lokaci da Allah ya bamu, za mu yi amfani da takaitaccen damar da muke da ita mu ga cewa wannan shimfiɗa da aka yi a wannan birni na Sokoto ga waɗanda suka yi jihadi suka kafa addinin Allah ba a watsar da ita ba. Za mu ci gaba da bayar goyon baya gwargwadon namu iko, gwargwadon namu lokaci da Allah ya bamu mulki a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Ina so in shaida mutane cewa lokacin da muka shigo, hukumar Hisba an yi watsi da ita. Wannan hukuma ba ta da wata martaba ko kuma gurbi a gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake farfadowa da wannan Hisba, ta ba da dama ga duk wani sashe na addini. Mun shigo, mun ɗauki mutane, mun ba su mukamai da ya kamata ba tare da la'akari da ƙabilanci, jinsi ko kuma abin da shahi siyasa ba. Wannan hukuma ta Hisba tana cin gashin kanta, tana yin aiki kamar da ya kamata. An ba ta ofis ingantacce, an ba ta motocin aiki, an ba ta babura, ana ba ta kuɗi na kaso-kaso a kowane wata, kuma da yardar Allah nan da wata 2 masu zuwa za a kafa kowane ofis na Hisba a kowace ƙaramar hukuma a faɗin wannan jiha. 'Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, ina mai ci gaba da matuƙar godiya irin haɗin kan da kuke basuwa, musamman ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. Muna godiya ƙwarai da gaske ga addu'o'in da kuke bamu da haɗin kai, wanda shine mataki na dukkanin ci gaba da ayyukan alheri da ke faruwa a faɗin wannan jiha. Ina mai tabbatar muku cewa da yardar Allah za mu ci gaba da ƙofofin mu buɗe, za mu ci gaba da ba da dama a rinƙa kawo mana shawara har da suka mai ma'ana, in dai wannan suka za a yi ta ne da manufa a yi gyara domin ci gaba a jihar Sokoto. Ba mu da wata jiha ta jihar Sokoto, babu jihar da muka tunkare da ita a jihar Sokoto, ita muka sani, ita ce tamu, ita ce wadda in Allah ya ba mu iko mun fi son ta shiga gaba ta jagoranci kowace jiha a faɗin Najeriya. Da wannan jawabi da ni, ina godiya ƙwarai da gaske, musamman ga malamanmu, sarakuna, 'yan siyasa, malaman addini, bisa ga shawarkin da suke bamu da haɗin kai wanda ya kawo mu ga dukkanin wannan ci gaba da muka samu. Da wannan jawabi da ni, ina mai miƙa hannun gayyata ga malaminmu, Uba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya taso ya abin da ya saba, ya yi muna nasiha, ya yi tsokaci, sannan ya buɗe wannan masallaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. To, mai girma gwamnan jihar Sokoto da sauran 'yan majalisanka mataki bayan mataki, da wakili da ya zo a madadin mai alfarma Sarkin Musulmi, wato ina nufin Wazirin Sokoto, da sauran shugabanni na majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a mataki na ƙasa Ofishin da nake aiki mai hulɗa da harkar wannan ƙungiya a ƙasa da ƙasa, da shugabanni na gudanarwa da na 'yan agaji da ɗaiɗaikun 'yan uwan al'ummar musulmi, ina gabatar da gaisuwa ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ranka ya daɗe mai girma gwamnan jihar Sokoto, wannan baiwa da Allah ya yi mana na samun baka madafar jagorancinmu a wannan jiha ta Sokoto, cibiya da take kan gaba don yaɗa addinin Musulunci bisa sunnar Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ta Musulunci tsantsa wacce Allah ya nufi a Sheikh Uthman bin Fodi da ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da ɗansa Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da abokanan ayyukansu suka karantar da mu Musulunci tsantsa, suna kafa mana hujjojin ayyuka da littafin Allah Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanai da malaman Musulunci na yankan shakku suka cirato na bayanin sanin makamar addini a littattafai na furu'a na fiƙihun Musulunci. Allah ya sanya wa ayyukansu albarka, suka kafa daula ta Usmaniya wacce take jagorancin Musulunci a wannan nahiya. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri, taghammadahumullahu bi rahmatihi. Bayan haka, Ubangiji Madaukakin Sarki ya riga ya karantar da bayi, duk mai son ganin wata nagarta, to ba da riyawa da baki ba ne, ba da tutiyar asali ba ce, ba da farfaganda ba ce, da ainihin gaskiya ce. Kuma Allah ya faɗi yadda abin zai kasance, ya ce: "Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum."
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Cikamakin annaba, shugaban manzanni da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Allah ya umarce shi ya gaya wa musulmi masu imani hanyar cin nasarar duniya da ta lahira aiki na gari ne da ya fito daga zuci, zuciyar da ta shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma a faɗi wannan kalma da baki ga wanda Allah ya ba shi ikon faɗan, ba bebe ba, ba kurma ba da makamantan masu larura. Sa'ilin nan aka rauda gabbai, aka aikata aikin da yake ƙunshi cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikin ku, ilmin zuhur kenan. Wa rasuluhu, manzan Allah farin jakada, wanda Allah ya aiko shi da saƙon ya isar ga duniya gaba ɗaya ba daɗi ba ragi, shi ma zai ga kun yi aiki, dan shi ne addallu alal khairi na kan gaba. Wal mu'minuna, masu imani ma za su ga kun yi aiki. Kuma kar wani ya ɗauki duniya cewa ya zo kenan bari ya hole. Wasa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Gaskiya zan nanata, mai girma gwamnan jihar Sokoto da abokanan ayyukanka, a daidai wannan rikawa inda muke wannan jawabi a yau, ranar Juma'ar da ta dace, yini na 20 ga watan 10, watan Shawwal, a cikin wannan shekara da hijiran Manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da sashen Kiristoci ke ganin cewa yau rana ce ta 18 ga watan Afril, watan 4, miladiyar tana da shekara ta 2000 da shekaru 24, na amsa gayyatar mai girma gwamnan jihar Sokoto zuwa halartar buɗe wannan masallaci. Faɗa ta mu cikawa ta Ubangijinmu Allah. Da yawa mutane suka ce, to ka biyo ta jirgin sama, gwamna zai ɗauke ka da wannan da saura. Na ce a'a, zan gwada, tunda Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To kama da wane batawa ne, gwamnoni da yawa, shugabannin ƙasashe da yawa, kowa yana da'awar sai ni wane. To ai idan dai za a ce wane ya yi aiki, abin ya fi ƙarfin faɗa da baki kawai, sai an gani. To ni shaidar da na sani zan maimaita ta a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Na biyo da ƙafa, ma'ana cikin mota, na ratso jihohi, na shigo jihar Sokoto, na zo sai da na shafe sa'a 12 kafin dangana da Sokoto. Da menene? Jin gani. Kuma na ji din na gani. Mai girma gwamnan jihar Sokoto mai suna Dr. Aliyu Ahmad Sokoto, kai da kaji an ce dokta, ko da karatun certificate kai ai ka san manya na zaune. To na ga aikinka, ni kuma ina aikin wa'azi ne, wa'azi kuma ba a yi da ka. Na saurari gwamnoni daban-daban, shugabannin ƙasa daban-daban. Na zo Sokoto mayawa bayan mayawa. Mataimaki na na ɗaya a farko-farkon tafiya, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Duk shekarar da ya zo yana wa'azi na tafsirin Alƙur'ani, sai ya kai mun bayanai da laburra na yadda ayyuka suka kai. Ni kuma ina zuwa, na halarci fada mai alfarma Sarkin Musulmi mayawa bayan mayawa. Kansa mai alfarma akwai lokacin da yake ce, "Alhaji Sani, ka rage tafiyar dare, ka rage tattaki ta moto." Na ce, "Ranka ya daɗe, na ji kuma na karɓa." Yanzu jama'a, ba a motar na zo ba, to kuma ka san akan me zan koma? Ai wannan kuma baka sani ba. To a wannan na ga abin da na gani na alherin gwamna Dr. Aliyu Ahmad Sokoto. Allah ya maka albarka, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya ƙara wa abokanan aikinka nasara da albarka. Kuma wannan ya nuna aikinsu shehu.
Mai girma Wazirin Sokoto, Allah ya ɗaga darajar wannan daula. Ɗaya daga cikin wanda suka riƙe Jami'atul Islamiyya, Sheikh Zarban, Allah ji kansa ya rahamshe shi, ya ce Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ta tura ni ƙasashe bayan ƙasashe da jakadancin musulunci. Ya ce tun da nake zuwa ban taɓa ganin inda musulmi suke kamar wannan daula ta Shehu Usman bin Fodiyo, masu riƙon addini riƙa-riƙo kamar wannan daular ba. Ya ce ba gwamnati ce take tilasta su kowa sai ya je sallah akan lokaci ba, amma na zo Najeriya na ga yadda masallatai suke cika tankam, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Ya ce ban ga kamar Najeriya ba, kuma kowa ya san jagoran tafiyar Sheikh Usman bin Fodi ne, kuma Allah ya riga ya yi alkawari cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Ya jama'a, ko karatun kurame za a yi, idan aka gama mu musulmi 'yan Najeriya tarbiyya da ƙyanƙyasar su Sheikh Usman bin Fodio da 'ya'yansu da jikokinsu, to an san ilimin musulunci ya ratsa mu a zuci da baki da aiki. Don akwai daulolin da na musulunci ne, hatta tufafinsu in ba gani kai mutumin yana sallah ba, ba ka gane bambancin musulmin da wanda ba musulmi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma wannan daular fa, ku duba kwamishinoninmu, ga su a zaune, ga malumanmu, ga su a zaune. Idan mutum ya gansu, kai sai ka ce taron mala'iku ne. Allah ya ƙara mana imani, ya taimake mu. Kuma gashi mun halarci wannan babban taro mai albarka. To dai wanda kaga ana aiki, to kaka raba biyu, akwai inda aka koya. Karantarwar su Shehu ta bayyana sun yi aikin Allah, kuma Allah ya nuna. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To daga ƙarshe jama'a, mun ga aikin aiko. To ga wani abu da nake son ku riƙe da kyau, don kullu dhi ni'matin mahsud. Don Allah ya wa ni'ima, gefe can yana da mai hasada. Yahudawa da Turawa, abin na kulle musu kai irin ƙarfin darasin da su Shehu suka yi. To sai suna watso farfaganda da falsafa don su kassara ilimi. Idan ilimi ya kassara, to ba sauran wani aiki. To sai ga mai girma gwamna cikin tarbiyyar da ya bayan ginin masallatai, to ga makarantu. Sannan akwai abin da za a karanta, alkitabu wa sunna wa majtama alaihi hadhihi al-umma. Sadaka da ya zo koyar da limamai, ladanai, ya gaya mana littattafan da aka sa musu. Ciki akwai Izziya. Ba tana cikin manhajar da su ce Usman bin Fodio suka bar mana ba? To ina 'yan canki-canki wanda suke nema su mai da addinin musulunci canki-canki, ko mutum ya ce zai yi karatu ba malami, Ana karatu ba malami? Saboda haka na yaba, na gode mai girma gwamna, na yaban Wazirin Sokoto da fadar mai alfarma Sarkin Musulmi da malumanmu na sunna da kuka ɗora mai girma gwamna akan manhajar nan da ya tarar, wadda cikinta babu wake-wake, babu zanzana-zanzana, sunna ce tsantsa. Mu riƙe da kyau, matasa a yi karatu, insha Allahu. Wani abin da zan faɗa kenan da Hausa. Ko mai girma gwamna, aikinka ya fi gaban Sokoto. Daular Shehu Usman ta yi wa wato Afirka ta Yamma malafa. Ruwa koma kwari, ya ce dama daga can nake. Saboda haka mai girma gwamna, mun gode, mun kuma mun gode. Na yaba malama, na ga yadda kuka tsara shirye-shiryen aiki. Kun nuna kun san yadda Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take tafiya. Don tsakaninmu da ku kaman alif da lam. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, cikin wallafa Sheikh Usman bin Fodiyo, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Je ka ka karanta kai tunani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Buɗe da sunan Allah.
Ko ina shekaru
Na gani, na gani.
Da ya yo ƙasa-ƙasa sosai. Ba ta da ƙarfi, sai da aka ce sai an rusa gaba ɗaya.
Allah saka da alheri.
Kuma alhamdulillah aka rusa shi gaba ɗaya.
Allah ya muku albarka.
Manya-manyan AC ɗin da aka saka.
Allah ya ba da
Da babu AC ko ɗaya a ciki.
Allah ya taimake ka, Allah ya taimake Ga suna.
Ƙofofi na zamani da aka Da aka gyara tsakiya.
Ƙwarai.
Masha Allah.
Allah ya taimake ku. Gaskiya mai girma gwamna, muna godiya. Allah ya ƙarfafe ka.
Mu yi ta Your Excellency, a nuna baranda ta window.
Kwamishinan hukumar addini ne.
Yawa, mu je, mu je, mu je.
Professor Jabir Sani shi ne yake zagaya da gwamna mai baki. Ana gwada musu yadda aka sake sassa
Da kwano kawai aka buga aka riƙe gina, amma sai aka fara yanzu aka yi baranda har can, aka gyara ta ko ina, masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Sai a buɗe mutane su shiga mu sallah.
Eh, shi ke.
Bismillah.
To, masha Allah.
Muna kallo.
Amin. Amin. Nan ne zan tsaya? Nan. Ni zan hau kan mumbari ko? إنما يعمر مساجد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وأولئك هم المهتدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. وقال، ويقول الله تبارك وتعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. فاتقوا الله حق تقاته أيها المسلمون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala أمر رسوله الكريم أن يبلغ للأمة الإسلامية ما أرسله إلينا جميعا، وقال عز من قائل: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. كل من أراد أن يمتثل أوامر الله فلا بد له أن يقرر بالله تعالى أنه هو المعبود بحق وحده لا شريك له ولا نشرك به أحدا. فلذلك علينا أمة المسلمين أن نراعي توحيد الله، لأن كل من عمل عملا من أعمال العبادات وأشرك مع الله غيره لا يعتبر عمله عملا مقبولا عند ربنا الله تبارك وتعالى. فالحذر الحذر عن الشرك والبدع، لأن الرسول المبعوث إلينا بلغ لنا حديثا الذي رواه عرباض بن سارية، فقال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإن من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. الإسلام هو دين الله، دين ربنا الذي خلقنا من العدم إلى الوجود، وبين لنا حكمة الخلق، فقال عز من قائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فعلينا أن نتعلم كتاب الله الذي أرسل الله إلى خير خلقه محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أول آية في أول سورة أنزلت إلى خير الخلق هو أمر الله تبارك وتعالى إلى حبيبه ورسوله وخاتم أنبيائه محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، فأمره بقوله تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. تعلم الإسلام لا بد من العلم الذي اشتمل عليه كتاب الله عز وجل، فمن لم يقرأ القرآن ويتعلمه من الذين علموه وبلغوه للأمة كما أمر الرسول الأمين في قوله: العلماء ورثة الأنبياء. كل من تساهل في طلب العلم لا يمكن له أن يؤدي عبادة الله على الوجه الذي يرضيه ربنا بهذه العبادة. فأول شيء الإيمان بالله وكتبه ورسله واليوم الآخر، وأن نؤمن بالقدر خيره وشره. كل من رأيته في الجنة إذا أنعمنا الله تبارك وتعالى بدخول جنته، ونسأله تبارك وتعالى أن يدخلنا جنته برحمته. لا بد أن يكون مؤمنا، لا يدخل الجنة مشرك ولا من بدل دينه ببدعة واتباع هوى النفس. فعلينا أن نتعلم كتاب الله وسنة رسوله التي بينها الرسول الأمين الذي نزه الله تبارك وتعالى بينه على أنه وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. كل ما بلغ إلينا الرسول الأمين هو من عند الله، ولا يأتي بشيء خلاف من أمره الله به أن يبلغ إلى كافة الناس بمنصبه العالي الذي هو له صفة من الصفات التي يعلمنا علماء الدين من أن كل رسول الذي أرسله الله له الصدق والأمانة والتبليغ والفطانة، فلا بد أن نتبعه، لأن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فبالنسبة لهذا الاجتماع المبارك لافتتاح هذا المسجد المبارك الذي قام بتجديد بنائه على الوجه الذي نراه، فعلينا أن نذكر الأمة بأن كل منا له ما كلفه الله أن يؤديه حسب ما يستطيع. فالرسول الأمين يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل في أهل بيته راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، الولد راع كما بين ذلك في حديث آخر في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته. وأخيرا قال الرسول الأمين: فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فلذلك الإمام العام له ما كلف عليه ربنا على كاهله، وكذلك يعني والي الولاية كهذا الوالي الذي عمل بأمر ربه حسب ما كان عليه سلف هذه الأمة، فجدد لنا بناء المساجد من نواحي شتى بدون تباين بين هذا وذاك. فنسأل الله عز وجل أن يبارك له ولمن معه، واتفقوا جميعا على إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى. اللهم تقبل منا صالح أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فعلينا أن نرائي الأعمال التي أمرنا الله بها في قوله: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. من هذه الأعمال لا بد أن نرائي من حيث نكتسب أموالنا، لابد أن تكون عن طريق الحلال عن الحرام. فمن طرق طلب الحلال الزراعة والرعاية والصناعة وغير ذلك مما بين لنا الرسول الأمين من طرق كسب الحلال. الله تبارك وتعالى بين لنا أنه أنزل علينا رحمته، ولا بد لنا أن نعمل حتى هذا العمل يؤدينا بعون من الله تبارك وتعالى إلى أكل الحلال. فقال عز من قائل: أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. وكل من يرجو أن يلقي ربه لا بد لنا من الأعمال الصالحة، لأن الله تبارك وتعالى بين لنا يعني حكمة الحياة، فقال بالنسبة للدنيا التي نعيش فيها، فقال: إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. إذن من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينه بأحسن ما كانوا يعملون. إذن لا بد من العمل. هذه الأشياء التي تقع في مجتمعنا خاصة وفي جميع عالم الإسلام عامة من اختطاف الناس، فيدعي واحد من الذين يظلمون الناس أنه قبض على أحد وصار له ملكا يمكن له أن يبيعه حيث شاء. هذا ظلم لا يرضى به الله، وقد بين ذلك تبارك وتعالى لما أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم إلى كافة الناس، فقال الرسول الأمين: الظلم ظلمات يوم القيامة، لا ينبغي لأحد أن يظلم غيره، لأنه إذا نظر إلى أخيه وظن أنه ضعيف وهو خلق من خلق الله تبارك وتعالى الذي بين كرامة الإنسان، فقال عز من قائل: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. هذه الأشياء التي تقع أصلها من الجهل، لأن الإنسان الذي علم قدر نفسه لا ينتظم في سلك الذين يختطفون الناس رجالهم ونساؤهم. أغنياءنا وفقرائنا. نسأل الله عز وجل أن يعافينا من هذه المصيبة السوداء، وندعو إلى من له يعني سلطة على غيره أن يؤدي ما كلف الله على كاهله، أمثال هذا الوالي ومن شاكله من إخوانه. لا بد أن نراعي يعني ساحة الأمن. الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم آمنا في بلادنا وفي جميع بلاد عالم الإسلام عامة. نسألك اللهم أن تنصر رؤساءنا وعلماءنا وشبابنا وشاباتنا وجميع من بهذه الدولة وإخواننا المسلمين في جميع أنحاء العالم الإسلامي. نسأله تبارك وتعالى أن يجزي كل من ساهم وعمل لبناء الأمن في هذه البلاد. بالنسبة لهذه المناسبة، أشكر رجال الأمن من الجنود والشرطة وما إلى ذلك ممن يعملون ليل نهارا لدفع أضرار التي تؤذي المواطنين في هذه البلاد وفي جميع أنحاء العالم الإسلامي. ونسأل الرؤساء من رئيس الدولة الذي هو الرئيس بولا أحمد تينوبو وجميع الوالي في جميع الولايات في نيجيريا وعاصمة يعني السلطة المحلية أن يؤيدوا رجال الأمن بالأموال الذي يعني يستعينون بها إلى دفع الظلمة من المواطنين وجميع من يسكن في هذه الدولة. لا بد من دفع الأموال إليهم أولا، لأن الرسول الأمين يقول: ذبوا عن أعراضكم بأموالكم. لا يمكن أن نتساهل في دفع الأموال يعني تنفيذ هذه الأعمال المهمة. هذا من ناحية، ومن ناحية الأخرى الرجال الأمن وكل منا أهل البلاد لا بد لنا من اتباع الله بالصدق والأمانة وتبليغ ما أمرنا به، وألا نجري وراء المال ووراء متاع الدنيا، لأن بعض الظلمة في ساحة رجال الأمن الناس يقولون لا يؤدون أعمالهم على الوجه المطلوب عنهم، يأخذون الأموال ويتركون ما كلف على كاهلهم. والحال إن الله يجمعنا يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اللهم بارك لنا في بلادنا وفي هذه الولاية، ولاية سوكوتو خاصة، وفي جميع يعني ولايات في نيجيريا وفي جميع أنحاء العالم الإسلامي عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 Assalamu alaikum.
46 wanda ya kama 18 ga watan 4 2025 miladiya kamar yadda ake faɗa. Ga shi shekhin malaminmu jagora Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya jagoranci ba mu sallar Juma'a a wannan katafaren masallaci na Malam Bukhari ɗan Shehu, wanda mai girma jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu ya ainihin sabunta shi, ya jaddada shi, ya gyara shi, ya mai da shi wani iri. Masallata masallacin Malam Buhari ɗan Shehu da suka shigo yau wani masallaci sun ga kamar ba ciki suke ba, to ciki kuke. Wannan masallacin ciki kuke. Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya ba da kulawa ta musamman ga wannan aiki. Allah ya saka mana alheri, Allah ya biya ka bukatocinka duka na alkhairi, Allah ya biya ma duk abin da kake jin tsoro na sharri, Allah ya kare ka, ya kare wannan gwamnati, ya kare sauran jama'an musulmi baki ɗaya. Babu shakka muna godiyar da bata da iyaka da girma, kamar yadda kwamishinan lamuran addini ya ce ka bi malamai bashi, domin muna ikirarin akwai basussuka naka bisa gare mu, ne maka addu'o'i ba gabanka ba. Allah ya shaidi muna yi, amma don al'ada ta gudana da cewa in an haɗu haka ana maimaitawa, to muna maimaitawa a lokacin da kowa zai ji, amma kuma mukan yi lokacin da alimus sirri wan najwa Allah Yake son mune maka addu'a, Allah ya ƙara maka albarka. Mai girma gwamna, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka ma da alheri. Babu shakka wannan masallaci, mai girma gwamna, sai mun yi addu'o'i na alkhairi ga magabata. Daga cikin waɗanda muke yi ma addu'a ta alkhairi akwai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ya ba mu rubutattar takarda zuwa ga amininsa Malam Haliru Beji, ya ce mu kawo a samar da masallaci. Allah ya taimake ka, muka kawo ma Malam Haliru Binji, ya tashi haikan. Allah da ya kaddari ba ta hannunsa za a samu ba, amma ya bi matuƙar ƙoƙari. Sai dai ina sanar da mai girma gwamna, Malam Haliru Binji da muka zo muka sanar da shi an samu wannan masallaci. Alhamdulillah, burina ya cika. Masallaci na uku na Sarkin Musulmi Abubakar da ke can, wato abu ni sunanta can shiyar Salale, ya ce min ni so a yi saboda Kiristoci sun so su mai da nan kamar base ɗinsu. To buƙata ta ta biya, Allah ya kawo masallaci. Ba a daɗe ba sai Allah ya yi mana ji cika bayan daɗin buri na ya cika. Allah ta da a ce Mallam Halilu Binji na da rai ya ga wannan aiki da kai, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ji kan mahaifa da magabata. Allah ya saka ma kowa da alheri. Garkuwa, barka da zuwa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ka, Allah ya biya sauran gwamnatinka. Malam da ya tattaki daga wuri mai nisa, Allah ya mai sai lafiya. Jama'a, bayan buɗe masallaci, mai girma gwamna da tawaga ta da mal koma wurarensu. Mu kuma sauran jama'a, kowa ya ta san mahimmin wa'azi stadium. Bayan isha'i malam zai zo ya baje kolin wa'azi kamar yadda muka saurari huɗuba. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Don haka akwai wa'azi na ƙasa da ƙasa a can ko kuma nan, wato ainihin Shehu Kangiwa Stadium, a abin da stadium. Muna wa kowa fatan alkhairi. Da girma gwamna mun gode, waziri mun gode, sauran tawaga Allah ya kai ku lafiya, soja da sauransu, Allah ya saka da alheri. Kwamishinan lamuran addini, Allah ya ƙara maka albarka ta kawo gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa